Bismillahir Rahmanir Rahim. Miga ta danne maga. Gamayyar baƙaƙen kanu waɗanda suka kira kansu da suna Top People. Akwai wata kalar haɗaka da aka yi ta sharri tsakanin kamfanin Palantir da kamfanin OpenAI. Ga waɗanda suka san kamfanin OpenAI, shine mai mallakar ChatGPT ga baki ɗaya, da kuma Global Military Spectrum, wato babban hukumar soja, ko kuma mu ce babban kamfanin soja ta tinkahon duniya ƙarƙashin jagorancin NATO da Amurka da Isra'ila, waɗanda suke yaƙe-yaƙe. To, akwai wata haɗaka ta sharri tsakanin waɗannan mutanen da aka ƙirƙira ƙarƙashin kulawar Amurka da Isra'ila, wadda wannan haɗakar an ba su aiki na assignment cewa na ɗaya, su danne al'ummar Turai ga baki ɗaya, ya zama suna ƙarƙashin saitar su, ta yadda al'ummar za su zama tsanin da za su taka wurin danne al'ummun duniya. Na biyu, su tunkari ƙasashen da suka kira wai ƙasashe masu kangara da tirjiya, masu yaɗa ta'addanci ta bakin su. Waɗannan ƙasashen su ne babba daga cikin su wadda suka tunkara yanzu suke ganin cewa ita tafi musu sauƙi, kamar ƙaramar loma ce za su haɗe ta. Ita ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da kuma sannan Russia, sannan China. Suna ganin sai kuma ƙawayen waɗannan ƙasashen da ke bayan, suna ganin cewa gamawa da waɗannan shine ɗan ba ta biyu bayan sun gama mallake al'ummar Turai wajen ganin sun cimma miyagun manufofinsu. To, wannan manufar ce ta tattara gamayyar mugayen mutane waɗanda suka haɗa masu kamfanonin AI da kuma jagororin tsaro ƙarƙashin wani shiri na soja wanda aka yi suna da suna the Executive Innovation Corps, wato Detachment 201, ƙarƙashin sojojin ƙasar Amurka. Sun ɗebo jagororin kamfanoni na AI daban-daban suka zuba a cikin wannan Detachment 201 ɗin na soja, a matsayin an ɗauke su aikin soja, aka ba su assignment na daban wanda ake son su yi. Daga cikin waɗanda aka ɗauka akwai wani shaƙi da ake ce ma Shyam Sankar. Shi wannan Shyam Sankar ɗin shine Chief Technology Officer na kamfanin Palantir, wanda ya zama soja a rana tsaka kuma yake aiki, inda aka bashi mukamin Lieutenant Colonel a US Army Reserve. Wato shi yanzu ma Lieutenant Colonel ne na wannan Detachment 201 ɗin da muke magana. Aikin da aka bashi shine tattaro ƙwararrun masana AI na duniya, ya tattaro su domin su yi hidima ta soja da tsaro ga sojojin tinkahon duniya. Shi aka ba wannan aikin. Daga cikinsu akwai ma'aikatan OpenAI masu ChatGPT guda biyu bayan shi jagoran kamfanin. Akwai kuma wasu, ɗayansu ana ce mashi Kevin Weil. Shi wannan shi ne president ɗin production da strategy na OpenAI. Sannan akwai Bob McGrip, shi kuma VP ne, wato mataimaki kenan a research na OpenAI. Duk su biyun ɗin su ma wai yanzu sojoji ne a wannan Detachment 201 ɗin. Daga cikinsu akwai Dario Amodei, shugaban kamfanin Anthropic. Ga wanda ya san Anthropic, shine mai AI ɗin nan da ake ce ma Claude. Duk wani AI da kuka ga an sa suna Claude, to dama kamfanin Anthropic ke da shi. Shi kuma dama tsohon mataimakin kamfanin OpenAI ne da aka bashi wani assignment na daban, shine aka ce ya je ya buɗe wannan, ko kuma da ya je ya buɗe wannan kamfanin sai aka bashi assignment, wato da ya buɗe Anthropic aka bashi assignment na daban. Da yake shi ƙwararren munafuki ne sosai, sai ya zamo ya bale da kamfanin AI ya buɗe nashi kamfanin na AI. An bashi ne domin ya je ya yaudari jama'a, da yake sun fara nuna alamomin tambaya game da OpenAI cewa ana amfani da shi. To ya je yaudari jama'a: "Ya jama'a, idan OpenAI yana satar bayananku, to gani ni na zo na buɗe wani kamfani da zai baku garanti, musamman hukumar al'umma Amurka, wanda zai baku garanti data ku tana safe, don haka ku zo ku rungume shi." Alhali son ake al'umma su natsu da shi ta yadda duk bayanan da waɗanda suka guje ma OpenAI to za su tuma su can su fada, sai ya zamo sun guji wuta sun fada mata tafasassun ruwan zafi. Daga cikin su akwai Sam Altman. Sam Altman shi kuma CEO ne na OpenAI. Shi ma yana da alaka da wannan gamayya ta soja, duk da shi bai shiga cikin Detachment 201 ba, amma ƙwararre ne wanda aka ba aikin tsara Shirye-shiryen da su ne za a yi amfani da su wajen ganin an shimfiɗa tsarin AI wanda zai zamo ya yi dominating duniya ga baki ɗaya, ya yi ƙoƙarin ɗunke ta ƙarƙashin governance ƙwara ɗaya wanda yake ƙarƙashin global hegemony, wanda ke ƙoƙarin kafa hukumar gwamnati ƙwara ɗaya a cikin duniya. Daga cikinsu akwai Jade Duman ko kuma Jade Dumont. Shi wannan Jade ɗin shi ne AI technical director na department ɗin defense da kuma abin da ya shafi strategy. Shi ba daga OpenAI ko Palantir yake ba, daga hukumar tsaro ta Amurka yake. Aikin shi shine ya zama gada ko kuma a ce window ko taga wadda za ta zamo ta yi linking ɗin waɗancan kamfanonin da suke private sectors ne da hukuma. Shi ne gadar da duk bukatocin waɗancan kamfanonin ta wajen shi za su zo, sai ya isa ma gwamnati. In gwamnati na da bukatocinta, ta wajen shi za a zo, shi kuma sai ya isa ma waɗannan kamfanonin. Shi ne gadar da suka buɗe. Daga cikin su akwai Jack Clark. Shi wannan Jack Clark ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa shi ma kamfanin Anthropic mai AI ɗin Claude, kuma tsohon policy director ne na OpenAI. Da shawarwarin shi ne aka ɗora dubarun sata bayanai na censorship wanda AI zai yi musamman a ƙasar Amurka da Turai, saboda ya ƙware a wannan. Amma sai aka yi abin wai da ikirarin suna so ne su tsare al'umma, su tsare mutuncinsu, alhali suna ƙoƙari ne su tona mutuncin al'umma, su yi amfani da information da suka samu wurin danne su. Daga cikinsu akwai babban su, jigon su, jagoran su. Idan ana neman wanda za a ce ma shine wallazi tawalla kibruhu, sarkin munafukan su, shedanin su, shine shugaban Palantir wanda ake ce ma Alex Karp. Na san na yi bayanin shi a baya a cikin Miga ta danne maga, ina ganin na biyu in ba na manta ba. To shi wannan Alex Karp ɗin kusan shine ke kitsawa, ke tsarawa, ke zigawa, kuma yake zartarwa. To waɗannan Detachment 201 ɗin da waɗanda ke aiki a cikin tare da su, an ba su assignment babba na amfani da AI wajen aikin soja da tsaro da satar bayanai. Wace hanya suka bi da kuma wace hanya suke bi, kuma wace hanya za su ci gaba da bi wajen ganin cewa sun haƙaƙar da wannan mummunan assignment da aka ba su? A bidiyo na gaba insha Allah za mu yi bayani.